Addu'a. Ba mu san ta ina jarabawa ga da Allah ya faɗi cikin Ƙur'ani ga irinsu, ba mu san ta ina za a bullo mishi ba. Kuma wallahi sai an jarraba shi, tunda mun ka ga rubutu cikin Ƙur'ani, wallahi to sai an jarraba shi. Amma ta ina, wallahi har yanzu na gaza gano ta ina. Kenan me za mu yi mu taimaka mishi? Jazakumullahu khair. Na biyu, bayan ka yi hankuri wurin zama da mutane, ka yi hankuri, sannan kakkasa kwaɗai. Wala ta'adu ainaka anhu turidu zinatal hayatid duniya. Amma haku duba, shi ma Allah ya maka adalci, turidu zinatal hayatid duniya. Kenan ran da lalura ta sa dolen dole. Alhaji, wallahi masallacinmu kwana 3 mun yi mu haɗa kuɗin amplifier mun kasa. Alhaji Mudassir, in ka je Lagos, da Allah in ka samu da kai da abokanka ku so muna amplifier. Amplifier nan kai da ka biɗo ta, in ka mutu ana ba gadonta ga 'ya'yanka. Wannan ba roƙo ba ne, baya cikin roƙo, wannan cikin hidimar addini ne. To gidanka tana iya ɗaurewa kuma ka iya ƙyanƙyasa mishi, wani don Allah gidana akwai matsala, a taimaka min. Ni wallahi yaro gashi nan bai da lafiya, ta ɗauke shi to a kai shi asibiti, ko nawa ne ni zan biya, kai kemis kaza, ga takarda a bawa da magani, alhamdulillah. Amma mutum na da ɗan abincin shi, yana da 'yar suturarsa, babu ciyo, babu sallama bashi, kuma ka taho kullum tsuguna gidan wannan ka roƙa, tsuguna, ‘yancinka tafiya zai yi. Za ka wayi gari baka da ‘yanci. Amma lalura irin ta dole, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taɓa barin gida, wannan hadisin Buhari ne, ya bar gida cikin dare ƙwarai. Me ya fito da shi? Oho. Yana tafiya sai ya gamu da Abubakar. Kai, takaddara nan, ina kai yanzu? Ce wallahi ya manzo Allah, yunwa ta yi sance, wallahi ko ni. Can kuma sai ga Sayyidina Umar, don a karantar da mu. Kai me yafi da kai yanzu cikin dare? Ce wallahi yunwa. Sai suka yanke hukunci cewa Annabi ya ce akwai wani mutum garin ga yana da karanci, mu je gidan shi. Masu ruwaya sun ce Abdurrahman bin Auf, wasu sun ce ba a faɗi sunan kowaye ba. Suka je suka sallama, yana ganin a a a a bismillah, alhamdulillah, manyan baki, sai shimfiɗa. Kafin ya ce mi ta da ku, sai an yi sauri an gaggasa abin da ka gasuwa, an kawo ruwa an aji, an ci an ƙoshi. To ba ka ce ma Annabi mu kawo ka, sai in ya ga dama shi wani abin da ya kawo ni. To abin da ya kawo su kuma an riga an ni na ban haɗi yalla. In ce to Allah ya muku albarka, zai da sai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yakan jarrabi gidan shi da abinci don ya zama kudwa, don ya zama abin koyi. Ku karanta a Bulugul Maram, la'alla wallahu alam, kitabu siyam. Ya shigo cikin iyalinsa ya ce da Allah a samo min wani abu in karya da safe. Sai suka ce mishi ma ba mu da komi wurinmu, ba ku da ko da bino ɗan ci ɗan sha ruwa. Wallahi gidan ga yau kam haka nan muke. A to babu abin karya, ai ni na samu sa'in, ni izan sa'im sa'ima kenan, ni mai azumi ne, bari in azumi na kawai, babu abin karya, a na samu dama in azumi, ga dalili, an yi abu babu dalili, balle ga dalili. Bai far mata da zagi ba, kin cika ɓannan abinci, ɗiya shegiya, ya kaza kaza ga ya za ka auri mace ka ce mata ɗiya shegiya? A'a, kai ko ɗan mi? Eh, haba.
Ya kamata mu gane mutum ce fa wadda cikin jikinta ba wani abu da kaka iya halittawa ka halitta shi, wallahi ba ɗaya daga cikin jikinta wanda kaka iya. Kuma da jinsin namiji da jinsin mace, wallahi mace ɗaya ta adda abin da duk duniya dole kowa yana so ne. Amma kai namiji ba kowa walla ke da abin da kowa ka so ba. Amma duk duniya kaga sarakunan nan masu cin irin mahaukaciya alkyabba ga da dogon rawanin nan, wallahi in ya shiga ɗaki inda mata ta yi duk komi ɗaya bai waye ko ɗani hinawa haka komi ɗaya waye ga ɗan nema. Saboda haka ya jama'a, Allah ya roƙe mu cikin nassin Ƙur'ani cewa kada mu sa mu zama kwaɗaita, kuma mu taƙaita wasu miyagun lafuzza, kuma mu gane in Allah na barin gidan Annabi kwana 3 ba abin da za a yi girki, kuma Annabi ya gode ma Allah bai yi wasu miyagun maganganu ba. In kai na sai ka ce ka gani ko shugabannin ga suna can suna jin daɗi, gani nan yanzu kwana na biyu ni ɗaya ka baka wahala, ko jiya an ka ce ni in ɗauki injin, ni ɗauko lasfika, ni ka share masallaci, kullum gane yana baka wahala, in yi wa'azi, in yi limanci, in karantar da mata, amma an ƙi mini albashi. Ya hankuri, ya hankuri. Ko da yake ina jinjina ma masu wa'azin Najeriya, nikan ce duk duniya babu inda malanci yake da arha irin Najeriya. Duk duniya wallahi. Nan Nijar da a kusa da mu, duk da talaka ƙasa ce, in azumi ya tsaya manya-manya masu kuɗi suka fitar da zakka, duk inda adda wani limamin juma'a ko wani malami za a sallama gidan shi. In ka ga buhuhuwan da ake jingine mishi da 'yan jikunan cehwane. Amma muna in ma malami an ka gane da alama ya sutura, di Malam Kabiru da Allah ya jarrabe shi da yawan sutura, dibi zagin da aka yi mai, ba horo ko sutura ya kai ba ha. Kuma sannan ba tsoho na ba, just 40 something, 40 something years, dan shekara 40 da wani abu zai yi gare bai yi kawa ba. A ka kaddara mu yanzu in ba don sha'anin lalura addini da ta shigo ba, a lokacin ban sa sutura sai an je Lagos, ban son ma kayan arewa. Wallahi malam, tambayi classmate dina, sai dai a so mini pensik ko belbelt. Wani shago na nan kusa ga Kalakuta, bakin inda Fela Anikulapo Kuti ke wasa, can kayan su ake sawo min. In ka ganni sai ka rasa wai ni shi Inugu ne an ka aihon. Kowa in kana yaro zaka ga kana shawar wasu abubuwa. Addinin ga zo sai tilasta mu dole mu bari. Wata rana 1980 wani ana kira ne Tuni Ladan ya shigo ɗaki na, muna teaching, is it 8 years, around 8 years, sai ce min, "Abubakar, ga ƙur'annai, ga littattafai, ga ka malami Abubakar, ga ka kasa ɗin ga ka rabuwa da shi." Wani kasan na ana kira ne Loving Job. Gani ba ina wa'azi amma ban iya rabuwa da kasa ɗin nan. Sanda duk ni yi wa'azi ni dawo sai in sa shi, sai ka na "Loving Job, tantanarin loving job." Wallahi sai ranar nan sai tune na nan ba ma ahli suna na ba, wanga ba daidai da kai ba. Mu da Allah bai shirya da mu ba, mu daidai ka ban mu wanga abu. Shi ko kasa ɗin nan wallahi ina son shi. Sai ce miƙo mini, sai ni ɗauki ni miƙa mai. Hannu saba hannu yanzu namun ce ko ka ce in karanto da yake yanzu namun ce. Topic ɗi ne dai Loving Job. Saboda haka Wani tsohon shugaban ƙasa ya ce mini, "Giro, me yasa kai kake sa irin wa'annan tuwahi, kana sa irin wannan riga, kai da ya kamata ka ɗan sa jallabiya? Mu Sheikh Gumi ba haka yake yi ba." Na ce, "Wallahi kayan min nasiha, ran kai da shi ko Sardauna bai gina irin gidan gana ka ba." Na rama Allah ni ba sakwace. Dalili shine yana da kyau mu lura, mafi yawan malaman ahli sunna da limamansu da shugabanninsu matasa ne. Da da'a wannan ta zo, manyan gari, limamai, dattijawa da manyan malaman zaure sai suka ƙi karɓan wannan da'awa ta sunna, sai yara suka karɓa. To yaro ko ya karɓi da'awa, bai yiwa kuma ka ce wai kai shi tsalle-tsalle, kai sa 'yan ƙananan kaya, tunda asalinsu a fada Allah ba haramun na ba. Allah bai hana ba. Tunda bai hana ba, kuma ga mutum yana da shekara 10, 20, wani abu dole ka haƙura. To shari'a kanta in mutum na kakkarya ta, kamar yau da safe wani kira ni yana min koke, limamin su sigari yake sha, yaya sallah bayan shi? Nace ku yi haƙuri, kuna da wani malami cikin ku wanda ya karatu? Ce wallahi kan gaskiya duk ba mu yi karatu, shi ɗaya adda ilimi. Ni ce to ku yi hankuri da sigari ta, in ya buso sai ka kau da kanka. Kun gani wannan rayuwa, ko shugabannin da ke mulki yanzu da muke ta challenging ɗinsu, muna ɗauko su Sayyidina Umar, ai Janar Buhari ba haka Sayyidina Umar ya shugabanci ba, ai kaza kaza, mu yi ba daidai ba ne. Ba ka ɗauko zamani ƙarni na zamanin su Sayyidina Umar ka ce daular su ta musulunci dole shugaban Najeriya ya zama haka nan. Wani malami ne ya mai kace-kace saboda ya ga sanda ya ba wata mace hannu. Ba yadda za a yi. Shekaran jiya na je lecture na Almajiri Foundation. Akwai wata anniya sunanta Mrs. Sharon, tana da ɗan skirt ƙatanya kanta ta boce shi haka kuma, amma tana cikin shugabannin Almajiri Foundation. Ba ma tana ciki ba, ita a second in command. Yanzu ma ita ke acting executive secretary na federal government na wannan abu, kuma lalurorin wannan ma'aikata masallatai, makarantu na islamiyya, amma ita ce executive yanzu. Na gama lacca na sauko, wasu farfesa suka zo su yi hoto da ni. Sai wata farfesa Aisha sai ta zo ta ce ita ma tana son ta yi hoto tare da ni. Eh, wacan madan ɗin sai ta sheko ta ce ai dama tana so ta yi hoto da ni. Ai wallahi na samu kaina cikin wani hali. Kuma in na ce ban yadda in yi hoto da madan ɗin nan ba, me zai faru? Ita ke shugabancin tsangayan nan a Nigeria, ina yiwa ta cuta mana. Sai na kiri 'yan agaji mu na Mina, na ce ku zo da yawa don a gan mu in group. Wallahi sai duk sun ka shigo. Sai ni ce mata na yadda a yi hoto, ga 'yan agaji, ga SS, ga 'yan sanda, an ka yi hoto. Ni ce kun ga shi kenan, ko ina a kai. Me nike so na in ɗora ku a kan shi? Ina so ne in nuna muku yanayi na zamantakewa na canjin duniya yau. Akwai abin da sai kun haƙura. So da yawa kana iya ganin gwamnan ku zaune wuri ɗaya da wata baturiya, kuna iya ganin shugaban ƙasar ku ya ba wata baturiya hannu, kila ma ku ga ya sumbance ta. Haƙuri za ku yi. Allah kan shi da adda dokan nan da adda addini, ku karanta cikin hadisai. Wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutumin da ya gamu da wata mata sai ya sumbance ta. Abinda Annabi ya ce ba wani abu sai da istighfar, ba ce a yi mai haddi ba.
Kenan an ba halal ba ne, amma an ɗan sassauta mai doka because of al'ada inda aya ga hukuncin ya sauka, ɗabi'an Larabawa da ɗabi'an Turawa saɓanin munan. Yanzu Turai, don Baturiya ta gane ka ta ɗan sumbance ka, Turai ko mai wa'azi kake ba komi na ba, amma munan sai batun icce walla. Kenan akwai culture, akwai culture wanda za ku lura da yanayin inda kuke. Ka ku manta asalin dalilin darasinmu, uzuri. Ku diba cikin wani littafi ana kiransa Kitabu Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Sheikh Usman bin Fodi rahimahullah, shafi ko na uku dai cikin dai littafi, ya ce mummuni uzura yake bi, yakan da ba mummuni yakan ba da uzuri, bai hana yayi nasiha, bai hana yayi hukunci, amma yakan ba da uzura, bai ɗauka abin rigigi ha a yanke gaba, babu ko babu. Munafuki kuma shi ko ma'azirat oyo, mummuni ke bin ma'azirat, munafuki oyo, kurakurai ɗaya yake duba, duk inda kure yake shi can ɗaya na yake gani. Kar ka zama haka nan, don Ubangijin da ya wa'annan mutane ba haka ya yi su ba. Let us come back to our lesson. To ɓangaren aure fa, ɓangaren aure inda muka fara ganin abun da daidai mace ta ba muhimmanci shine addu'a. Khawlatu bintu Sa'alaba radiyallahu anha ta shiga wani condition, wata damuwa. Mijinta Aus bin Samit ya laɓaɓo yana so ya sadu da ita, sai rannan shaidan ya ɗauke ta, sai ta sa iko ta ƙiya. Yayyayi ka kuma ga namiji in ya kwaso guguwan nan kuma wallahi ta ƙiya. Sai ce to diba da ki ja haula, daga yau ma in ma ni koma saduwa da ke daidai da yake na sadu da uwar ciki na. Wai shi ya hasala. Ga al'ada, ga hukunci lokacin nan babu wata aya, Allah bai aiko ya ce komi ba akan wannan layi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ba a yi mai magana, Allah bai mai ba, balle ba wani standard hukunci. Sai bayan ya je ɗaki ya kwanta yana ta tukuburi, ita ko sai ta duba sai ta fahimci daga yau zama tsakaninta da Ausu babu. To kuma yanzu ta lura dai ta yi kuskure, kuma magana ga Makka in ka yi ta babu sake zaman aure kuma. Ta zauna ɗaki ta ce ikon Allah, ni Haulatu na shiga uku, gani da ƙananan yara, ga aure na ya ƙare, kenan yanzu in ni kwashi ɗiyan gani zuciya ni kai ma Ausu, bai iya lalura da ƙananan yara, za su wahala su ta gayyara. Ni kuma in na kwashe su ni tafi da su ban iya cishe su, za su ji yunwa. Yo Allah, ba tunanin boka musulmata, ba tunanin tsibbo, saɓani yanzu. Sai ta ce abin da ya kamata in je in gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ana samun mahita, tunda wanga abu ba tsarin Allah bane, ba tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'adar garinmu ne na Makka, ko Allah zai sa a yadda a samu mafita. To ba duk magana nake son in kawo ba, amma da ta je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ba shi labarin abin da ya same ta da ita da mijinta, Annabi ya ce to sai dai ki hankuri, mu Allah bai ce mana komi ba, don haka ban cewa ban kiran mijinki, ban kiran mijinki, ban yin wani hukunci, tunda ni Allah bai min magana wa matsala ba. Ta ce haba kai wa manzon Allah na, abin ga da muka yi kuma al'ada ta.
Kuma ka ce, ya ce a Allah yayi ta yi ta yi, ya ce wallahi sai Allah ya yi magana, ban cewa ƙala Allah. To ai abinda duk ka yanka ya yanku ta, ya ce a'a, sai abinda Allah ya umarce ni nema. To bari ku ji dalilin kawo wannan kisa. Da ta ga haka, me ya faru? Qad sami Allahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما.
Makasudin kawo wannan magana, tunda ba ta samu biyan bukata ga mutum dan uwanta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wurin wa ta koma? Wurin Allah. Wa tashtaki ila Allah. Sai ta koma gida ta yi nafila da sujada, tana roƙon Allah. Abin da ya dace ga matanmu kenan. Rayuwa ta ɗaure, ke gamu da miji mahaukaci, ko shi yasa ya yi wani abu, ko ke aikata abu ba daidai ba, gida na son ya lalace, ki bar gidan, sai ki yi arwalla, ki je ki yi nafila. In ki sujada, ki daɗe, ki daɗe kina gaya ma Allah. Babban kuskure mace ta zauna wanga gida ta aje ɗa uku, ta zauna wancan gida ta aje ɗa ɗaya, ta koma wancan gida ta aje ɗa biyu. Ina yara rayuwarsu? Haba, wane gida za ki zauna ki manta da ɗiyanki da a wancan gidan? Wa zai yi miki wahala nan gidan da kike da kishi yake? In ba Allah ya yi tsari ba, kishi yake, sannan za ki ga ta ɗauki ɗiyanki kamar ɗiyanta. Sai gida ɗaiɗai ku adda wannan, kowa sai dai kwake nashi ɗiya. To ke ke bar gidan kuma, ko da kishi yake da kuka rabu da mijinta mata kirki ce, shin wai yi mata laluran nata ɗiya, wai miki naki ke ko? Kenan abun da ya kamata ki yi haƙuri. Abin da ya dame ki, mijin gana ki, ki addu'a. Wata shaki illallah. Ga ya uwarku ta je ta yi nafila, tana roƙon Allah, tana kai kukanta ga Allah. Allah ya ce wallahu ya sama'u tahawurakuma. Allah kuma yana jin muhawararku, kuma ya ga abin da ki na addu'a. Sai Allah ya ce to ga wanda za a yi a samu mafita. In kina da boya, ki yanta shi, mijinki ya yanta boya. In bai da, yi azumi wata 2, ko ya ciyar da miskini 60. Wannan kalma dama babu, ban tsara ta cikin saki ba, kenan babu saki. Sai dai amma ba a auren bai gyaruwa sai an yi punishment, sai an yi horo, don magana hizan ka a koma irin caɓi irin wannan. Shi kenan sai ku yi ta zaman ku. Allah ya bashi dama kuma ya samu ya yi. Ya fi da ki ta yawon aure, tafi wannan gida, kaki aure uku. Kai kuma yi haƙuri da wadda Allah ya baka, yi haƙuri. Yanzu kun ga wannan gidan, yanzu mata biyu a ciki. Kai, in dai ba ma sherin shedan ba, ke uwar gidan Mudassir da ke amarya Malam Aminu, shin Allah bai bashi abin da za su ci abinci ba? Kowansu ba ta da lungunta, suna da matsalar sutura. To tashi hankali ma nami, ku yi hankuri, ku tuwa kanku asiri. In ke uwar gidan ki fara mutuwa, kun yi zaman Allah da Annabi da amarya, sai ta kwashe ɗiyanki da nata duk ta riƙe kahin nata mutuwan. Yanzu in mutuwa kan amarya ya fara, uwar gida ke zama da yarinyar nan, ta yi miki da'a, ta mutunta ki, ta bar ɗa biyu, ta mutu ta rasu, kai ki kwasa ki riƙa tuwa ma kanku asiri. Gidanku, matan garin nan kaf ba su rena gidanku. Allah ya ma mijin sutura, don me ba za ku zauna lahiya ba? Dan kuskure da ke shigowa sai a zauna a yi sulhu, a yi haƙuri. Kar ku bari a san sirrinku. Dalili, Allah ya ba ku wurin zama, Allah ya ba ku abinci, Allah ya ba ku abin sha, Allah ya ba ku sutura, Allah ya ba ku ɗan abin rayuwa. Ga ɗan satellite ɗinku, kuna sa manara, kuna ɗan ganin wa'azi. Wata rana ga 'yan mota gidanku akwai, a ɗan shiga a ɗan kewayo Katsina, Wata ran a ɗan shiga ɗan jirgi ana wani ɗan kuri-kuri. A'a. Can wata ran a je umara, wata ran a tai haji, wagga ta je, wata ta dawo, wagga ta je, alhamdulillah. To wai rikici na mi? Me yasa mutum Allah zai toha mai asiri shi ya kware kansa? Kenan ku dai ba ku da dalilin faɗa, kuna buƙatar zaman lafiya. Ke uwar gida, ke abbabba, ke san yanayin aure da yanayin miji, abin da yake so da bai so, kun daɗe tare, sai ki taimaka mata. Ita kuma ta ba da respect, ta baki shawara, ya za mu yi da abu kaza. Kuna zama sai ku ga kun ji daɗi, 'ya'yanku ko da suka girma ba su ma san wa uwarsu ba. Kowane ɗaki sun ka zauna ɗakin suna. Amma gida, he shegiya, ta yi ɗakin uwarki. Shegiya ta toke kuwa. Abin da ya samar da 'ya'yanta, hanyar da ya samar da 'ya'yanki kenan. 'Ya'yanta sun zama shaggu. To ke ha? Mai wa'azi bai zage-zage, da na ce miki ke ma you are very stupid. Wani abu kuma da ya faru, Asiya ta samu kanta cikin wani hali. Mijinta Fir'auna na. La ilaha illallah. Kuma gashi ta zo, an kawo Annabi Musa gidanta tun bai zama annabi ba, har ya zama annabi, ya musuluntar da ita. Ga mijinta shugaban ƙasa, amma gashi shugaban kahirai na duniya duka. Ga ta ta musulunta. To, shin cewa za ta yi ya ba ta takarda ko ya za ta yi? Kamar yadda Haulatu ta yi, ta kai kuka ga Allah. Wallahi matar ga sai ta kai kukanta ga Allah. Wa daraba Allahu masalan.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Wa Maryam ibnat al-Imran allati ahsanat farjaha. Allah ya ce wa daraballahu masala. Gashi Allah ya buga wani misali, mata ya kamata ku gane misalin nan. Kar ki nemi mijinki ya sake ki, ku yi hankuri. In bai musulunta, in bai sallah, yi ƙoƙari har ki samu ya kama sallah. Ni Niger State, akwai wani likita da ni gani, wata mata tana aure da shi, wani mugun ɗan giya. Wata ran sai ta je ta yi ta farauta shi da fitila cikin gari, ta gani can bakin gota ya faɗi, giya ta buge shi. Haka za ta yi ta wahala ta tallabo shi, ta wanke mai baki ne, ta gyara mai jikin shi, ta dawo da shi ɗaki. In hankalin shi ya dawo, ta yi ta ba shi shawara, ta yi ta mai nasiha, tana ta yi mai addu'a. Yanzu yana ɗaya daga cikin shugabannin addini wata local government Niger State. Gayyatar da ya min ni kaina ana tsammanin yanzu ta kai tara. Ya zan na ƙwarai. Yanzu ga Maryam, Asiya, matar Fir'auna, an sa ta cikin rana, cikin yashi, daga ita sai skirt, ana azabtar da ita. Amma bata ce kai ba ni takarda, ban ga bakin aure, ba ni takarda. Sai ta kai kukanta wurin Allah, kamar yadda Haulatu ta yi bintu Sa'alaba. Izi qalat, ta ce, rabbi bini li indaka baitan fil janna, ya Allah, ka gina mini gida a cikin gidan aljanna, duniyan nan gaba ɗaya ta fita raina, ya Allah. Wa najjini min fir'auna wa amali, ka tsirar da ni daga fir'aunan nan da aikin shi mara kyau na kafirci. Allah, kar ka sa in zama kahira saboda azabar da ake bani. Wa najjini min alqaumi zalimin, ka tsirar da ni daga dukkan azzalumai, ya Allah. Allah ya ce ma mala'iki a je a karɓo rayuwarta. Aka je aka karɓo rayuwarta.
Kuma ya yi mata alkawali ranar alkiyama zai ɗaura mata aure tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana cikin angancin da za a yi na buki rahilin kiyama na Allah sa a yi waliman nan da mu. Ikon Allah. Ballantana ke goggonki ce ta aihu, ƙawarki ta yi aure, ƙanwarki za a wankewa. An yi rashin sa'a, auren ya haɗo ma mijinki cikin wani critical condition, bai da. Mijinki ba marowaci ba ne, amma auren ƙanwarki ya tashi a lokacin da abin da ake ci da kyat. La ilaha illallah. Kin same shi ɗaki, yau sati 3 ya rage auren ƙanwata. Danginmu duka an tara su, kowa an ɗora mai abin da zai basuwa. Ni an ce in ba da 7,000. Gashi ya sako miki wani dogon geme, gashi bai da ko sisi. Ana sati 3, yanzu kuma an dawo sati 2 ya rage, yanzu kuma an dawo sati 1. La ilaha illallah, wallahi banda gobe za a ɗaura aure. Iya kashe wa'azi bai da komi. Abinda za ki yi, ki tashi ki je wurin innaki. Baba, ga auren ƙanwata ya zo, mai gidana almajiri ne, ya yi duk abin da ya kai samu 'yan kuɗin na ya bani, wallahi bai samu ba. Don haka in kuna da kuɗi a daure a yi auren nan, in Allah ya sa sanda duk ya samu na san zai bani nashi gudunmuwa in kawo. Kuma in yanzu ga aure ba mu yi komai mai Allah da kila ta aihu, kila mu samu abin yi. Ke sa'a uwan ma tana zuwa makaranta, to wance ai yau da gobe sai Allah, tunda ya riƙe ki da abinci da abin sha, shi kenan mun yahe miki, babu matsala tsakaninki da miji. Kila zai zo ya same ki, wance e, to kaka za a harkar ga wane, Allah bai baka ba, kaka za ka yi, kai hankuri, ni ma in yi hankuri. To wance yana yiwa a ce baki kai komi ba, ka namiji da ƙarin halin banza, bai kuma da komi. Don Allah jama'a ku tambayi kanku, mutumin ga akwai ran da zai mantuwa da wanga mutunci da mata ga ta yi mai? Ba zai manta ba. Da Allah kafin an ce minti 5 ya rage, bari in yi tambaya. Don Allah mata, da mu da ku, wa a Allah cikinmu? Da mu da ku, makulin arziki, da mu maza da ku mata, wa an riƙe da makulin arziki na duniyar ga gaba ɗaya da na lahira? Akwai wanda an riƙe da shi? La ilaha illallah. Da mu da ku, akwai wanda ya mallaki lahiya, wanda shi ka ba da lahiya? Akwai wanda ka warke ciyo? Da mu da ku, akwai mai iya gafara? To misa miji an nemi buƙata gare shi ba a samu ba, dan me ba a hankuri har Allah ya kawo? In gidan Annabi ana wayewar gari babu abin lalura a yi hankuri, to gidan da wanda a ordinary musulmi min babi aula. Wallahi ni iyakar abin da nake so in haɗa muku kenan. Akwai misalai da yawa wayanda suka yi ta hankurin rayuwa, a wasu aihuwa ce Allah bai ba su ba, ga mazansu annabawa sun kai hankuri, babu shirka babu tsahi. Wasu kuma auren ma wani bai yi ba, irin Maryam, amma haka an kai ta hankuri, ahsanat farjaha. Kuma abin da nake, me sunan uwar gidanka kai? Fatima, sunan tsohuwa nake na ai. Kar ku yi almubazzaranci da abinci, saboda yana kawo talauci kuma.
Kuma wannan gidan mai faɗi, a samu ɗan wani lungu da za a dinga ajiye wani kaskon ruwa, kwana 3 duk a wanke shi a zuba don ƙadangarun gidan nan da 'yan ƙwari. In ma akwai ɗan buhun hatsi, wataran a ɗan samu ɗan wani abu can kusa ga ɗan kaskon nan a ɗan watsa. Ɗan wani ɗan kingin shinkafar rana, ka san ku tunda kuna da kuɗi 'yan rainin wayo kuke, shinkafa ba komi take ba. Wallahi 'yan rainin wayo na mai kuɗi. Bari baka san mai kuɗi ɗan rainin wayo ba ne, sai sun gama cin abincin rana. Ka zo ka iske wanda sun ka ɗan fara ci sun ka yasuwa. In talaka ya samu wannan shi, wallahi ran nan jajibir. To sai su yi jiwa da shi. Ɗan ƙashi kaga sun ɗan ɗibi ɗan wani abu gehe haka. Abin da ka yi an kai gidanku da kai da yara ya so so za a yi. To irin wannan 'yar shinkafa sai a ɗan je a ɗan zuba haka, ƙadangaru 'yan ƙwari suna biyo ɗan fulawa fulawan nan suna ɗan ci suna shi tahiya. Wallahi wallahi Allah ma sai ya raga muku, ya raga ma mijinku. In dai irin waɗannan na ci gidanku, wallahi kuma sai Allah ya raga muku. Idan kuka tambaya, wata rana gidanmu in muna cin abincin rana mukan zuba mu a ƙadangaru 'yan irin shinkafa nan gefen gina. Sai muka ɗauki lokaci ba mu zauna ba, har muka saba sai muka mance da wannan. Ranan da ni da Malam Bello mun kama hanya da ƙafa mun bi wannan titi zan na makaranta. Sai ni ga ƙadangaru da yawa sun biyo ni daga katanga suna ta gudu sun ka taso. Sai sun yi su zo ga ƙafata su sheƙa su tsaya. Sai ni ce, Malam Bello, mi? Ya ce, wallahi abincin nan da muka ba su mun bari. Shine sai hawaye ya zubo mu. Muka koma gida, ni ce a ci gaba da zuba musu. Kuma jama'a, Ubangijinmu guda ne, amma mu ya hore mana mu je Lagos samu 'yan kuɗi, mu je shago mu sai 'yan gote, mu ɗan yi abinci, mu ci, saura ma mu zubar. Su kuma babu hannu, ba su da ƙwaƙwalwa, ba su siyasa, ba su da gonan da suke noma, duk kun mamaye. To kuma ya zamana suna rayuwa gidanku, baƙinku ne, halitta ce da aka turo cikin gidanku. Sai kuma sai ku ɗan ware ɗan wani wuri, ɗan kaskon ruwa haka. To kada a ce ai, kada a zarge ni, mutum ajizi ne, dai wannan abun da ya sawwaka kenan. Muna roƙon Allah ya sanya mu auren nan albarka. Allah kuma ya ba mu lada mu duka. Allah ya mana albarka. Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Kuma mun ɗaga wa'azin Kano saboda wasu dalilai. Insha Allah sai zuwa gaba za mu sake gaya muku. Masu yin wayoyi da Allah a gaya musu don kada mutane su je Kano. Ba za mu yi wannan wa'azin ba sai zuwa gaba. Wallahu a'lamu, sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Yan uwa iyayenmu mata da sauran yan uwa na mazaje ɗaiɗaiku, mun saurari wannan cikakkiyar nasiha daga babban malaminmu, kakanmu, a Sheikh Abubakar Giro Argungu. Allah ya saka da alkhairi. To kasancewar shi kaka, ba sai mun ce komi ba, sai dai mu ce in kunne ya ji, jiki ya tsira. Allah shi taimake mu, ya ba mu yin ko ya ba mu ikon aiki da abin da aka gaya mamu na daidai, kuma ya ba mu ikon kauce ma abin da aka gaya mana kuskure ne, domin mu taru kamar yadda malam ya roƙa mamu a aljannan ma GRA, wato Firdaus kenan ko? To Allah ya tabbatar da mu a haka, kuma Allah ya ba mu ikon tsarewa. Allahumma amin. Allah shiga wata malam, Allah saka da alkhairi. Yanzu muna da abubuwa guda biyu a taƙaice. Akwai tambaya guda biyu da aka aiko da ita wanda muke fata malam zai yi haƙuri ya ansa mana ita.
Sai kuma za mu ƙara koma ga ango ya ƙara yin godiya ga malam insha Allah. To amma kafin waɗannan abubuwan guda biyu, ga su masu rikodin sun kawo tsaraba ta kaset, amma ba kyauta ba, ana ɗan ba da kafin alƙalami, wato ɗan kuɗin da suke har haɗa kayayyakin su ma. Kaset na farko shine Hattara Mata, wato da kuma yana ɗauke da wannan magana kenan, da kuma Tsaka Mai Wuya Auren Jahila, shine na farko na Ashek Muhammad Kabir Gombe. Sai kuma kaset na biyu, wato mubayi'a da mata suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma shi ma na Shek Kabir Muhammad Gombe. Sai na uku shi kuma Hallaka da Dalilin Hallaka, wato masu hada Shehu Inyas da Allah, shi kuma wannan na Ashek Abubakar Giro Argungu da kuma Sheikh Abdulbasir Unguwar Mai Kawo, Katsina State kenan ko. Sai kuma na hudun shine Matan Audu na Sheikh Muhammad Kabiru Harun Gombe tare da Alaramma Malam Nasiru Gwandu. To kuma dukansu kowane ɗaya daga cikinsu kafin alƙalamin nashi jikka ɗaya ne, ₦200, wanda da Allah ya hore mawa. To ga suna a hannun 'yan agajinmu da 'yan Hizba, sai a yi magana sai a gana. To Allah shiga wata malam, mun dawo a gare ka a yanzu. Tambaya ta farko, Allah shiga wata malam, wata malama ce ta rubuto, ta ce tana da mijinta kuma ya kafa mata doka akan kar ta yarda ta faɗi ma wani sirrin da suka yi mai daɗi ko mara daɗi a tare da ita a matsayin shi na mijinta. To shikenan, a kwana a tashi sai tsotsayi ya kwashe ta, wata ran sai ta faɗi maganar ta sirrin ga wani, kuma sai mijin ya ji. Dama kuma ya ce mata in ta faɗa to ya sake ta. To kuma bayan haka ya faru, ta faɗi kuma ya ji, saki ya afku kenan. To kuma ya tausayi ya kama shi, kuma sai ya mai da ita. Shine take tambaya, to mayarwar ta yi? Alhali dama sun yi waccan magana ba tare da sun kafa shaida ba, kuma sai ya mai da ita ba tare da sun kafa shaida ba, to mayarwar ta yi?
Abinda subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrijna illa an ya'tina. Ba ita nake so in kawo, ashidu zawai adlin minkum, ita nake so in kawo, wa aqimu shahadata lillah. Abin da ya faru, ya kamata a ce akwai shaida da aka kafa, musamman wurin mai da aure, kuma ya zan ba a kafa shaida ba, kuma Allah ya ce wa ashidu zawa adlin minkum. Wannan a usulul fiqh ana kira ne al'amru bi ma'anil ibah. Al'amru bi ma'anil ibah, umarni ne da shari'a ta yi na kafa shaida, amma ko ba a kafa shaida ba, mai da aure ko sakin aure ya tabbata. Saboda haka, da yake jama'a ba su sani ba, kuma an yi sa'a a wurin Allah akwai igiya biyu da ta halatta ci gaba da zamanku, to shi kenan, ba sai kuma kun haɗi ba. Wannan babu laifi, auren ku na nan lafiya lau, amma dai saki ɗaya ne. Bayan da za a yi wannan siga ta zama saki uku, saki ɗaya ne, kuma ya haƙura, tausayi ya kama shi, alhamdulillah. Sai mu ce da ke congratulation, Allah ya zaunar da ku lafiya.
To Allah shiga wata malam, sai tambaya ta biyu, ta ce Allah shiga wata malam, wai mace ce mai rigima akan mijinta dan zai ƙara aure, har ma tana yin yaji daga gidan mijin, ko kuma tana cewa sai ma ya sake ta saboda zai ƙara. Akwai laifi haka?
To da dai yan barazana barazanar da ta yi ta gani ko auren bai yiwa, da nan ta tsaya, don ta yan barazana barazana da yan dubaru, to ba mu iya fatawa ta yi laihi. Yanzu kaga da mace ita kaɗai ce da mijinta, in ya shigo wurin ta yi, in ya zo da yan kaya, ita ɗai ce, yanzu sun zama su biyu, kaga dole ta dinga jin babu daɗi. Amma tun da shari'a ce ta Allah, sai ta karɓa, ta haƙura.
Ita wannan babban laifin da ta yi cewa ma a ta, wato ita al'amarinta ya tashi daga ma magana Allah, ya tashi akwai wani abu na rashin hankali ma ya shiga ciki kenan. Ita kuma sai ta koma zaura. Wannan yayi yawa. Amma inda dai tun harko ta nuna wane kaza, a'a, gaskiya ni ina ganin ya za ka yi aure, komi aka so ina da shi, kaza kaza, ki ta yi yan dubaru, sai kuma ya rinjaye ki aure, sai ki ɗauki hukunci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin rukunin imani shida ya ce wa tu'mina bi qadrin khairihi wa sharri. Don haka sai ki yadda da kaddara, ki haƙura, ki ba kuma sai ki sa roƙon Allah ya sa kada sharri ya biyo baya, ya zama na Allah ya haɗa hankulan ku ya zama alkhairi. Amma cewa kuma ki ɗauki wani matakin zage-zage da miyagun maganganu da ɗaukar mataki ma na a sake ki, gaskiya haukan mata ɗan yawa. Wannan shi Allah, amma ba wai wancan na farko da kin nuna ka ai kishiya ba. Da kin nuna ka ai kishiya ba ki yi haramun ba. Don mata hannun Annabi ba su son ai kishiya, sai dai in an yi sai su bar ma Allah kuma. Eh, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. To wannan shine ƙarshen tambayoyin da suka zo hannunmu, kuma saboda lokaci za mu tsaya anan insha Allah. A yanzu za mu saurari takaitaccen godiya daga shi bakin ango, wato Malam Mudassir Lawal mai iyali Dan Musa. Tafaddal.
Dama sai a yi mana hoto.
To yi haka ne sai a yi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya da yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin hukuncinsa, ikonsa da yardarsa ya tara mu a wannan fili mai albarka domin taya mu murna ta samun ƙaruwa a zuri'armu. Ina miƙa godiyata ta musamman ga Malam Abubakar Giro Argungu, wanda ya tattaki daga tafiya mai nisa ya halarci wannan walima tamu. Ina fatan Allah saka mishi da alkhairi. Allah Ubangiji ya biya shi da gidan aljanna Firdausi. Allah, yadda muka haɗu a wannan fili mai albarka, Allah ka haɗa mu aljanna Firdausiya. Iyayenmu mata, yayi, ƙanne, kakanni da muka haɗu a gurin nan, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya ku da mafificin alkhairinsa. Allah Ubangiji ya haɗa mu aljanna Firdausiya. Allah, mazanmu da suke buƙatar mata, Allah ka ba su mata nagari. Mata da ba su samu damar yin aure ba, Allah Ubangiji ka ba su maza nagari. Allah ka ba su maza waɗanda ke da rufin asiri su zauna lafiya. Allah, mazanmu masu buƙatar su ma su ƙara aure, Allah ka ba su iko su kamar yadda muka yi. Allah ka zaunar da mu lafiya, da mu da zuri'ar mu baki ɗaya. Na gode, na gode. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, wannan shine takaitaccen godiya daga bakin ango.